Ce Najeriya ƙasa ɗaya ce, ai jam'iyya baki ɗaya a haɗa kai arewa da kudu. Aka ce a ba a yadda ba, ai musulmi da kafirai ba a haɗa kai. Aka ce ne ku kafirci ce ta sai da arewa ta yi wane ne wane ne. Mun haɗa kai da Ibo da Itsekiri da Yarbawa da Benin da Efik da wane ne, mun haɗa kai mun zama kafirai. Aka ta rigima, aka ta rigima. Yanzu aka zo za a ba da mulki bayan soja sun tafi, aka ce ba a yarda a yi jam'iyya ba sai wadda ta haɗe ƙasa kaf. Yau waɗannan da suke cewa mu ne kafirai da muka haɗa muka da kudu, su suke cewa cikin jam'iyyarsu har da Mbadiwe, har da Akinloye, a kuma har ma suna cewa ai dama da an ce kafirci ne, yanzu an ce ai ma an gano a cikin risala, ai an gano cikin risala, cikin Muwaɗɗa ko cikin ane ne, ai allaruratu ita tana kawo shi mahazuratu. Amma da duk ba da ba ne gano wannan. Kuma an zo an ce ma ai ma a cikin suratul ra'di an ce wallazina kafaru ba'aluhum awliya'u ba'al illa taf'aluhu, ya ku musulmi, illa taf'aluhu, in kuma ba ku yaka ba ta kun fitnatun fil ardi wa fasadin kabir. To da ana ina? Muka da muka ce a bai mata dama su je ƙuri'an nan su jefa. Aka ce wai mata, ka ji wani kafirci kuma na neman rashin zama lafiya. Wai a bai mace wai dama ta yi ƙuri'a. Wai ka ji ai mata abin da yake a littafi shine su girma a yi musu aure, ko suna son mijin ko ba su so, saboda bin iyaye. Kuma misalin shi sallar su matan mijin su ce, kuma shi kenan su je gidan miji su yi ta masa tuwo, su yi masa komai da komai, daga baya kuma su haihu, in sun haihu kuma su tsufa, su tsufa, su ciwo, su mutu. Wai shine zama mata. Yanzu an dawo an ce tilas sai jami'a sai da mata, tilas suna da ƙuri'a. Sai aka ce kuma ab ab waɗannan mutanen fa suka ce ab ab ai dama ana a gashi nan a cikin suratul nisa'i inda ake cewa lil rijali nasibun mimma iktasabu wa lin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Kaga wato kullum muka kawo abu, kullum muka kawo abu sai an ce ba haka ba ne, kullum muka ce ai abu sai an ce ba haka ba ne, sai an ɗaure mu, sai mun sha wahala, sai an muna tsiya tsiya. To gari ya waye duk yanzu wannan ba ƙarfin sarki, ba ruwan sarki, ba ruwan alƙali, ba ruwan ba ƴan dokan ma sam sam. Duk abin da ake mutane ake masa lalata babu. Ƙuri'a ma da muka ce da can a yi cikin asiri da akwatuna daban, mun ce ma wannan ana sata, an daina. A fili za a yi gaban kowa da kowa. Sai dai ka je cikin ɗaki ka jefa ƙuri'a ka fito ka jefa gaban jama'a. Wato duk mun abin ƙoƙari mun kare abin da zai kawo lalata. To yanzu shine kuma aka zagaya waɗannan mutanen da kuma suka cewa sun rasa abin da za su haɗa mu da mutane, suka ga PRP ta zama wato abin da muke faɗa muka ce dama shi ne a jikin tutar mu. Tutar mu shine kirarin mu shine nasara. Kuma abin da ke jikin tutar mu mabuɗi, wato nasara fatahi, nasara fatahi, idza jaa nasrullahi wal fatah wa ra'aytu nasrullahi. To shikenan kuma yanzu an zo an ce yanzu ana zagawa, ana mana zancen banza, wai ya isa. Wai mun karɓi, in mun samu iko, in mun samu mulki a ƙasar nan, in mun ci zaɓe, za mu ƙwace dukiyar 'yan Najeriya. Yo, ba ma ƙarya suke ba, sun san ma ma'anar dukiya tukuna. Sun san ma ma'anar dukiya. Akwai dukiya a ƙasar, akwai wani mai dukiya, akwai wani mai dukiya. In ka je ka san kaga duniya, ka je Faransa, Ingila, America, ina ne, ka zagaya ka dawo gida, kai ka ce da wani mai dukiya a ƙasar nan. Ai sai dai ɗan kwamashin Turawa kawai.